Shugaban kwamitin kula da masu buƙata ta musamman da jam'iyyu da kuma ƙungiyoyin sa-kai na babban kwamitin wayar da kai akan mahimmancin yin katin zaɓe, Alhaji Mustapha Muhammad Chiroma, ya bayyana gamsuwarsa kan yadda ya ga aikin ba da katin zaɓe ke gudana a mazaɓun ƙananan hukumomin da suke Dala, Nasarawa, Wudil da kuma Warawa. Tun da farko, lokacin da kwamitin yake kewayawa, ya leƙa ƙaramar hukumar Dala, inda ma'aikatan suke gudanar da aikinsu a makarantar firamare ta Ɓeraye. Sun bayyana buƙatar neman goyon bayan shugabanni da dattijan unguwa da masu ruwa da tsaki da kuma masu hannu da shuni na ƙaramar hukumar ta Dala domin tallafa musu wajen ci gaba da gudanar da aikinsu da samar musu da jami'an tsaro a lokacin da suke gudanar da aikinsu. Wata mai karɓar kati da ta zo tun da sanyin safiya ta bayyana.
A gida wannan yana da muhimmanci. Ka zo ma'aikatar sai wulaƙanci, suna wani kyare kamar ka zo neman alfarma.
Sai dai kuma ɗaya daga cikin jami'ar da suke gudanar da wannan aiki a makaranta ta Ɓeraye ta ce zargin da masu karɓan katin suke yi musu na rashin ba su akan lokaci ba haka abin yake ba. Ta ce duk waɗanda suka riga ta zuwa an ba su, kuma lokaci da layi yana gaba, sannan ta yi haƙuri to za a ba su. Daga ƙaramar hukumar Nasarawa kuwa abin dai sai san barka, domin kuwa al'umma sun fito matuƙar fitowa, musamman ma mata, ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, kuma sun bayyana wa manema labarai cewa sun gamsu da yadda aikin yake tafiya, a musamman ma a mazaɓar Gawuna da kuma Filin Dogo. Sai dai kuma masu karɓar katin sun bayyana cewar ya kamata hukumar zaɓe ta ƙasa ta ƙaro kayan aiki tare da ma'aikata, domin dai ko ba komai a yanzu dai ma'aikatan sun yi kaɗan. Don haka suna roƙon hukumar da ta yi iya ƙoƙari wajen ƙaro kayan aiki da kuma ma'aikatan da za su ci gaba da gudanar da wannan ba da kati a wannan mazaɓa. A ƙaramar hukumar Warawa kuwa masu karɓan katin ne suka koka dangane da yadda suka ga aikin yana tafiyar hawainiya. Sun ce dai haƙiƙa aikin yana tafiyar hawainiya, a don haka ya kamata ma'aikatan su zage dantse.
Sammako mun fito, to kuma ba mu samu ba. Sun ce mana su totally ba za su yi mana ba, sai dai mu bari sai gobe. Kuma tun safe muka zo, kuma su ma ba su zo yi fara aikin ba sai ƙarfe 2 sannan suka zo suka fara yin aiki.
Sai dai kuma a lokacin da tawagar kwamitin ta shiga makarantar firamare ta garin Warawa, ta tabbatar da cewar ɗaruruwan mata sun fito domin karɓan katinsu a wannan lokaci. A ƙaramar hukumar Wudil ma dai al'amarin kan sai dai mu ce sai san barka, domin kuwa matasa da mata sun fito domin karɓan katin zaɓensu, domin tawagar da ta shiga makarantar firamare da take a garin ta Wudil ta tabbata cewar dai sun fito domin karɓan katin zaɓensu a wannan lokacin cikin kwanciyar hankali da lumana, kamar dai yadda kansila mai wakiltar mazaɓar Sabon Gari, Honorable Murtala Ibrahim, ya shaida wa gidan talabijin na Alsababa.
Alhamdulillahi, ba abin da zamu cewa Allah sai godiya gaskiya, wurin yadda mutanen mu suka fito ake ta wannan rasa katin zaɓe, ana yi lafiya, babu wani abu da yake faruwa tashin hankali. An ba da haɗin kai da su kansu ma'aikatan wannan masu rasa na INEC, kuma su mutanen mu da muka fito su gudanar da wannan abubuwa, ana yi lami lafiya, kuma aiki na tafiya alhamdulillah, sai dai godiya. Wallahi ai mun sa irin town announcer ɗin nan suna ta bi. In an ce za a zo misali kamar gobe, za mu saka town announcer su yi shela a gari da safe. To in Allah ya gurin ya cika kafin ma su ƙaraso, layi ake, takarda ake, saboda mutane sun gamsu da cewa wannan tsarin da ake na harkar voters card zai taimaka ƙwarai da gaske wurin samar da ci gaba a ƙasa Najeriya da ma.
Alhaji Mustapha Muhammad Chiroma, wanda ke a matsayin shugaban kwamitin da ya kai ziyara zuwa ƙananan hukumomin guda huɗu domin ganewa idonsa yadda aikin gudanar da karɓan katin ke gudana, ya tabbatar da cewar sun gamsu kuma ana aiki cikin kwanciyar hankali da lumana. Ya ƙara yi wa manema labarai ƙarin haske kamar haka.
Alhamdulillah, gaskiya mun ga abin ya ɗan bamu sha'awa sosai akan abubuwa da muka gani, musamman a ƙananan hukumomi gaba ɗaya da muka je. Mun je Dala, mun je mun shiga Nasarawa, Mun je Warawa da kuma Wudil. Kuma alhamdulillah, bisa dukkanin abin da muka kalla, ainihin babban kwamiti na jiha wanda shi Honorable Commissioner Ibrahim Abdullahi Waiya ke jagoranci, gaskiya aikin da kwamitin ya yi ya kai ga cimma gacin cewa an sanar da mutane, mutane da yawa sun fito. Da yawa, duk santocin da muka je, da yawa jama'a sun fito. Tunda haka an ci mutane sun ce sun fito tun ƙarfe wa, akwai inda muka aka ce ƙarfe 8, wani suka ce ƙarfe 7 za su fito. Kuma har yanzu a lokacin da muka je ba a masu ba, saboda cikuwar mutane da suka fito a inda muka yi santocin da.
Ya ƙara da cewa wannan tafiya ta zama wani mabuɗin ilimi a gare su, domin akwai ƙalubale da suka gano, kuma suna tabbacin cewar za su miƙa wa babban kwamiti domin ɗaukar mataki.
Ƙalubalen farko shine har yanzu muna da buƙatar ita INEC ta taimaka wajen ƙara shi capturing machine ɗin da ake yi. Saboda sau tari za ga cewa kamar da muka je wannan gari, muka je Dala, Ɓeraye, mutane sun cika, kuma BVAS ɗin da ake amfani da ita sun kai wajen guda uku a wurin. Amma still mutane, cikowar mutanen ta kai da kuma sun ce gobe za su gama. To duk yanda ma za a yi, ba za su iya gama wannan aikin a gurin ba. So abin da za a tambaya shine, ya za ka yi da wa'annan mutanen? In ga ka tafi wani guri, mutanen mu ba su da irin tunanin cewa a'a, ai the civic right ne, ya kamata ni ma in yi. Wani ya ɗauka cewa shikenan, tunda ba an yi an wuce, ni ba ruwana. Wannan shine abin da muke ɗan damuwar mu. Kuma da samson da muka abin da muka iske a mazaɓar a ƙaramar hukumar Nasarawa, mazaɓar Gawuna. Shi ma mun je makaranta, mun je filin dogo, mutane sun cika suna ta damuwa. Akwai damuwar gaskiya ƙarancin BVAS. Muna roƙon ita INEC ta taimaka wajen ƙara BVAS a wannan wuraren domin a samu dama a capture ɗin mutane da yawa sosai da sosai. Wannan shi.
Alhaji Mustapha Muhammad Chiroma ya yi amfani da damar wajen godewa shugabanni da masu ruwa da tsaki a ƙaramar hukumar Nasarawa bisa ƙoƙarin da suke yi na tallafawa ma'aikatan.
Gaskiya muna amfani da wannan damar, kusan ma in ce kamar a madadin babban kwamiti, mu yaba wa shugabanni na ƙaramar hukumar Nasarawa bisa rawar da suka taka na abin da muka iske a ƙasa. Sun yi shiri mai kyau wanda za mu so a ce kowace ƙaramar hukuma ma a ce da ke Kano a ce ta kwaikwayi abin da aka yi. Tunda sun ajiye mutane, akwai masu yin online registration, akwai waɗanda za su je unguwanni su yi mobilize ɗin mutane, akwai haka dai suka tsara abin. Kuma kowace center da aka je za ka cewa akwai wakili na wannan da suke kula da abubuwa.
Ya kuma yi amfani da damar wajen kira ga al'ummar jihar Kano da su fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu domin karɓar katin zaɓe a wannan gaba.
Eh, babban kira da zan yi a madadin shi honorable chairman na wannan babban kwamiti na jiha, cewar jama'a su daure, komin lokacin za su ɓata a gurin, su daure su yi masu wannan rijistar. Jama'a su daure, jama'a su daure. Wannan zai taimaka. Wannan bai wuce duk ɓacin rai da za a yi, ɓacin lokaci za ka ɓata bai wuce na rana ɗaya ba. A daure, saboda ba a san me gobe za ta haifar ba. Domin aƙalla ba ƙasar ba, idan nan gaba aka wuce bayan an gama wannan sai aka ce to asibitin, makaranta, waye waye, ka nuna katin rijista, kuma ya za a yi? Kenan sai lokacin da INEC ta sake dawowa za ta yi voters card, kenan za a fara wannan magana. Yasa muke roƙon jama'a su daure, su yi, su tsaya a yi. Kuma in ma misali a inda unguwarku da aka suke yawo suna raba wannan kati aka ce an gama unguwarku, to muna kira ga jama'a su daure su tafi ƙaramar ward ta kusa da su da yan INEC suka yi. Kiran mu daga su ita kanta INEC shine ita kuma ta taimaka mana wajen ƙara wa'annan capture machine ɗin. Wannan zai taimaka wajen cewa a rage tension ɗin mutane. Inda wurare da yawa mun je, wasu suna ta koken cewa an ce sun zo tun da safe ba su yi ba, kuma su ga rana ta yi, waye waye.
Ya ƙara jaddada manufar kwamitinsa na tallafawa masu buƙata ta musamman a ƙoƙarinsu na su samu katin zaɓe.
Ke su a wasu wurare daban-daban. Shi kanshi kwamiti na akwai wasu daga cikin wakilan masu buƙata da muka yawo da su wajen musu ga abin da ke faruwa. Kuma mun ga iske wannan abin da muka ɗan riska a wata center da muka je shine mun ga mai masu buƙata ta musamman ba a ƙoƙarin ɗan ba su dama a zo a yi musu wannan rajistar ba. Wannan muka ɗan jawo hankalin su masu kula da abin cewar eh, ya kamata a idan masu buƙata ta musamman sun zo, a daure a ƙoƙarin yi musu domin a ƙyale su su koma gida.
Kwamitin dai na ɗauke ne da wakilai daban-daban da suka haɗa da wakilan masu buƙata ta musamman, wakilan hukumar zaɓe ta ƙasa, da kuma wakilan kafafen yaɗa labarai, da kuma wakilan shi kansa kwamitin. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV, daga Kano a Najeriya.